Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka wannan mako. Sunana Mahmud Lalo. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabinsa na ƙarshe a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. An yi nasarar kaucewa rufe ma'aikatan gwamnati bayan da majalisun dokokin ƙasar suka amince da wani kasafin kuɗi na wucin gadi. Magajin garin New York da yake fuskantar tuhume-tuhume ya ce ba zai yi murabus ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi amfani da jawabinsa na ƙarshe a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya kira ga ƙasashen duniya da su haɗa kai yayin da ake fuskantar ƙalubalen rikice-rikice a Ukraine, Gaza da kuma Sudan. Biden ya taɓa batutuwa da dama a jawabin nasa da ya gabatar a gaban shugabannin duniyar a ranar Talata, inda ya nemi a haɗa kai don kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake fama da su a waɗannan yankuna.
My fellow leaders,
Biden ya ce, "Ya ku shugabanni 'yan uwana, kada mu manta cewa wasu abubuwan sun fi zama a karagar mulki muhimmanci, wato mutanen da muke jagoranta kenan."
It's your people.
To Majalisar Dattawan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka da zai hana a rufe wasu ma'aikatan gwamnati saboda rashin kasafin kuɗin tafiyar da waɗannan ma'aikatu. A ƙuri'ar da aka kaɗa a ranar Laraba, mambobi 78 sun amince da ƙudurin yayin da 18 suka nuna adawa, jim kaɗan bayan da Majalisar Wakilai ta amince da shi. Ƙudurin dokar zai ba da damar sahalewa hukumomin gwamnati kashe kuɗaɗen da suka saba kashewa har zuwa 20 ga watan Disambar bana.
Today, the House did the necessary.
Kakakin Majalisar Wakilai Mike Johnson, kuma ɗan jam'iyyar Republican, ya ayyana wannan matsaya da aka cimma a matsayin wani abin da ya zama wajibi wanda babu makawa. To magajin garin New York Eric Adams ya sha alwashin ci gaba da zama a kujerarsa bayan da masu shigar da ƙara a matakin tarayya suka bayyana laifukan da ake tuhumar shi a kai. Daga cikinsu har da karɓar cin hanci a wajen jami'an ƙasar Turkiyya da kuma ɗaukar nauyinsa don zuwa hutun shaƙatawa a ƙasashen ƙetare. A ranar Alhamis jami'an suka fitar da tuhume-tuhume guda biyar waɗanda suka ce tun kafin Adams, wanda tsohon ɗan sanda ne, ya zama magajin gari har zuwa mukaminsa na yanzu yake karɓar cin hanci.
I know I am innocent.
Magajin garin ya ce, "Ni na san cewa ina da gaskiya. Zan buƙaci a yi gaggawa gudanar da wannan shari'a saboda al'ummar birnin New York san gaskiyar lamari." To ƙarshen shirin kenan na Duniyar Amurka, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo. A huta lafiya.